Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga.
Tarkashi al'amarin sabuwar ƙungiyar nan ta ta'adda da ake wa laƙabi dai da Lakurawa, sai dai addu'a tare kuma da fatan Allah sa mu gama lafiya. Masu saurare, bayan suna ci gaba da cin karensu ba babbaka dai a jihar nan ta Kebbi da Zamfara da Sokoto, a halin yanzu sun fito da wani kalar sabon tambari nasu wanda da ka gani za ka san cewa tabbas wa'annan su ne nan, tare kuma da yadda suka kai hare-hare jiyan nan a jihar nan dai ta Kebbi, kuma suka samu nasarar hallaka mutane kimanin guda 15, yayin da aka bayyana inda za a yi jana'izar su. To Allah kyauta. Masu saurare, sai ku gyara zama dai tare kuma da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin wannan labaran da za mu tattauna da ku a daidai wannan lokaci. Masu saurare, amma kafin nan za mu so ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai tashar ta mana kuma barka ta ku subscribe da kuma na mana alamar ƙararrawa dai kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin kai tsaye. Wasu daga cikin malaman addinin Musulunci sun fito sun yi bayani a fili a bayyane ba ɓoye-ɓoye kan yadda wannan al'amari yake ƙara ɗugunzuma ƙasar dai ta Najeriya kan al'amarin Lakurawa. Sababbin 'yan ta'addar ƙasar ta Najeriya, sabuwar ƙungiyar nan da ta fito kuma da ta kai hari jihar nan ta Kebbi, kuma sannan ta samu nasarar hallaka mutane kimanin guda 15. Tabbas masu saurare, wannan sabuwar ƙungiya in dai fa ba a bi ta a hankali an samu an sulhunta kamar yadda aka yi wa 'yan Boko Haramun ba, to tabbas masu saurare akwai ƙura. Domin tabbas masu saurare, a koda yaushe wannan wato dai ƙungiya ta Lakurawa suna kai hare-harensu ne babu ɗaga ƙafa. Masu saurare, kuma sannan dai abin mamaki shine nan wannan wato dai fa ƙungiya dai fa ta Lakurawa suna nuna cewa tabbas su ɗin nan fa suna da addini. Domin tabbas masu saurare, an bayyana cewa in dai har masu saurare, in dai har fa suka ganka babu gemu, to tabbas fa za su kama ka su maka wa'azi, tare kuma in ta kama ma a zane ka. Sannan tabbas a ce maka kada fa a ƙara ganin ka babu gemu. Yayin da masu saurare an bayyana cewa tabbas fa a cikin kwanan nan dai fa wato dai wannan dai ƙungiya ta Lakurawa suka yi haɗin kai tare kuma da yin wato dai gagarumin maulidi a wato dai a nasu yankin, wato dai fa taya murnar haihuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ta ba masu saurare, wannan al'amari fa an bayyana cewa fakewa suke yi da addinin Musulunci yayin da kuma suke kai hare-haren su domin ganin cewa tabbas fa wato dai fa addinin Musulunci an dama fa ana cewa dama yawanci musulmai dama 'yan ta'adda ne nan. Tabbas masu saurare, wasu ne nan fa da to dai fa daga cikin 'yan ta'adda suke wato dai fitowa suke ɓata wa musulunci suna. Amma tabbas masu saurare fa komai ma za su yi, to tabbas fa addinin mu na Musulunci iya nan daram dam, ba abin da same shi da Allah mai kowa mai komai. Masu saurare, Allah sa dai a kawo ƙarshen su, kuma Allah sa a tona, kuma Allah ya tona asirin su. To masu saurare, kai ganin maka kawo ƙarshen labaran namu kenan, sai mu tara cikin labaran namu na jima da mun san wasu har labaran. Masu saurare, mu lafiya, samu cikar imani, amin summa amin. Allah sa mu dace, Allah ba mu ikon gama da duniya lafiya, mu huta kuma lafiyar dai.